Al-Jawziyya da kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab kwatanta su da Shehu Tijjani, ai wannan zalunci ne. Shehu Tijjani dan damfara ne, wallahi tallahi ma dan damfara ne, ba malami bane, dan 419 ne. Ka hada shi da waɗannan jigajigan malamai. Sannan Shehu Tijjani bai da littafi ko guda da ya wallafa. Jawahirul Ma'ani cewa aka yi shifta yayi, ya ba da shifta ne. Amma har yau Shehu Tijjani maka ɗauko takarda guda ka ce ga ta da ya rubuta. Yanzu nan tsakanin magariba, yanzu nan ana magariba na rubuta wannan takardar. To ko irin wannan takardar Shehu Tijjani bai da ita. A ce Sheikhul Islam bin Taimiyya wanda duniya ta haɗu akan malami ne, da masoya da makiya duk sun yadda da malami ne. Sannan Sheikhul Islam bin Taimiyya bai taɓa ɗariƙa ba, bai taɓa wata bid'a ba, tun da ya tashi cikin sunna ya tashi, wallahi malam ya mutu kan sunna. Ka haɗa wannan da wancan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi kadai ne ya taɓa yin ɗariƙa. Da ya haɗu da Sheikhul Islam Taimiyya, Allah ya tsama da shi ya bar ɗariƙa. To ko shi ka haɗa shi Tijjani, balle Muhammad ibn Abdul Wahhab, sunna sak. Wallahi malam, ko da ya tashi uwaye da kakanni dukkan sunna suke. Ka gwama wannan da wa'ancan, ka gwama wannan da wa'ancan, wacce cin amana ce Malam Abdul Wahhab. Ka haɗa Tijjani mai kuɗin jabu, jahili, wanda ma aka kore shi daga garin shi saboda cin amana da zamba cikin aminci, mutumin da ya batar da mutane, ya shiga cikin irin gumakan da ake cewa inna hunna adallanna kathiran minan nas, alladhi adalla kathiran minan nasi. Ka zo ka hada shi da wayannan jigajigan malaman sunna, ka ce an ɗauko sannan wai me ya kawo wannan magana ma? So yake nuna ma 'yan ɗariƙa malaman sunna ma suna kwarakwarai. Ya ce shi wannan ku suna kurakurai, ai wayannan malaman su ma suna kurakurai. Kun ji sirrin da ya lallashi 'yan ɗariƙa. A lokacin da wani yaro ya fito yake cewa salatul fatihi ya fi salatin Ibrahimiyya, salatin da ya fito daga bakin manzan Allah, ya ce wanda aka yi ƙaryar cewa wahayi ne, ya ce ya fi na manzan Allah. Wanda salatul fatihi in kai da wahayi ne ka kafirta. Daga duk ɗan ɗariƙa da ya yi da cewa salatul fatihi wahayinsa aka kafiri da wannan ɗan ɗariƙar. Malam Abdullahi, dan girman Allah, me yasa baka fito ka ga masa wannan magana ta gaskiya ba? Me yasa baka yi raddi ga wannan mugun mutum da ya fito ya ce salatul fatihi ya fi salatin Ibrahimiyya ba? Wanda gashi nan Allah da iko ne har 'yan ɗariƙa suna fitowa suna cewa abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Amma kai da sunan sunna, wannan yaro ya zo ya yi ɓanna a garin Kano, baka ce komai ba. A ƙarshe ga kuma siffanta yaran da suke taraddi da cewa wai yara ne, yara ne, yara ne. Saboda Allah, ina cin amana. Kun san su waye yara? A wurin ahlus sunna yara su ne 'yan bid'a. Al-asaghir, in ka ji ahlus sunna cikin littattafan sun ce al-asaghir, sun ce ƙananan yara, to suna nufin ɗan bid'a. Komi tsufansa, komi furfurarsa, ɗan bid'a yaro ne. Amma ƙaramin yaro wajen ahlus sunna mutum ne. Ai ko Bahaushe ya ce yaro da gari abokin tahiya, balle yaro da hujja, ai shi ne jagoran tafiyar. Malam Abdulwahab, a ji tsoron Allah a gyara. Sannan Malam Abubakar Lawal Triumph, ku ne kuka yi ta tallar maja. Abubuwan da kai na tallata maja da faɗar da kai ta cewa in 'yan ɗariƙa suka kirawo ku a masallacinsu za ku je. To duk abin da za ka faɗa fa yanzu na raddi ga 'yan ɗariƙa, sai ka yi tuba tuba ta maja da kai can baya. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Da haka duk wani abu za ka yi yanzu, wallahi ba zai yi ba.